هدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرة التي فيها
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وارزقنا علما ينفعنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, yau muna yammaci na Asabar 15 ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah shekara 1438, wanda ya daidai da 10 ga watan 6, 2017 miladiya. Muke gabatar da wannan tafsiri a garin Garwa, a unguwa Shuwari Manu, masallacin Malam Yahya. Da muka tashi muka kwana a cikin wannan sura mai suna Suratul A'raf, mun kwana aya ta 56, yau za mu tashi aya ta 57. Allah ya sa mu faɗi abin da yake daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات. كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه، والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. Allah yake cewa shi ne wanda yake aiko da iska. Wato arriya jam'u rihin, shi ne jam'i na iska. Wa huwa al-hawa'ul mutaharrik, shi ne wato iska mai kaɗawa. Bushran bayna yaday rahmati, wato mai bushara, jam'u bashir, jam'i ne na albishir, ai mubashiratin bi qurbi nuzulil matar, wanda yake wa mutane albishir da zuwan ruwan sama. Mutane za su ji iska da giragizai, hadari ta ɗauka. Kuran nashran ai tanashshara sahabu lil amtar, za ka ga giragizai suna haɗuwa, suna haɗuwa. Wannan wa huwa alladhi yursilu riyaha, shine wanda ake aiko da iska bushran bayna yaday rahmati, wanda mai bushara gaba da rahaman Allah, hatta idza aqallat sahaban, har idan ta nauyayi, wato giragizan ruwa ta ɗauki ruwa, thiqalan ta yi nauyi, suqnahu li baladin mayyit, sai mu tura ta ga ƙasar da yake matacciya. Sahaban thiqalan, hamalat sahaban thiqalan, sai ta ɗauki ruwa mai nauyi, mushbi'an murkhawul ma, za ka ji tana ɗauke da ruwa mai nauyi tana tafiya. Suqnahu li baladin mayyit, sai mu kai ta ga ƙasa wanda take matacciya, wanda gashi nan ciyayin da gaba ɗaya sun bushe, ba abin da yake a kan shi in ba sai ka ga daga ainihin kara-kara shi ke da sai itatuwa.
Babu ɗanyen, misali ka samu ganyayyaki, wato a wannan ƙasashen, a wannan dajin za ka samu gabaki ɗaya sun bushe. Fa anzalna fihi ma, bayan ƙasar nan ta riga ta bushe, ciyayi sun riga sun bushe, babu komai, shikenan Allah sai ya tayar da wannan wurin da ruwa. Fa akhrajna bihi, sai ta sanadiyar wannan ruwan sai Allah ya rayar da wannan ƙasar, min kulli samarati, sai ta amayar da dukkan kayan tsirrai. Kadhalika nukhrijul mauta, Allah ya ce haka muke tada matacce, la'allakum tadhakkarun, idan da za ku wa'azu. Wal baladu tayyib, wato gari wanda yake tsarkakakka daddada, yakhruju nabatuhu bi idni rabbi, ƙasa wanda yake mai albarka, yakhruju nabatuhu, za ka ga cewa ainihin tsirranta na fita bi idni rabbi, da izinin Ubangiji. Wallazi khabusa, wanda kuma ƙasar nan ƙasa ce irin ta kanwa, wanda yake matacciyar ƙasa, la yakhruju illa nakida, baya fitar da tsirrai sai abu wanda yake in kaɗan wanda ba za a rasa ba. Kazalika nusarrifu al-ayati, haka Allah yake sarrafa ayoyinsa, li qaumin yashkurun, ga mutane wanda suke masu godiyar Allah. Wannan ayan yana karantar da mu wato jinsin ɗan adam akwai al-ahya wa akwai al-amwat. Akwai waɗanda suke matattu ne, wanda zukatansu ma busassu ne, ba sa gamsuwa da ayoyin Allah, wanda ko ana musu wa'azi ba sa ɗauka. Wani kuma za ka ga cewa wato matacce ne, amma idan aka yi musu wa'azi sai ka ga cewa suna miƙa wuya, suna imani. Shine Allah ya buga wannan misali, ɗan adam mai imani. Kuna fahimta na? Shine wal baladu tayyib, wanda za ka ga cewa mai gari mai tsarki, wanda mai daddada, wanda idan ruwa ya sauka ne za ka ga cewa mai yana tsirrai mai kyau. Sa'an nan wal baladu tayyib, sa'an nan mataccen ƙasa shine wanda Allah ya buga misali da mataccen zuciya, wanda mutum da bai tunani. Sai Allah yake cewa wal baladu tayyib, sai Allah yake cewa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi. Haƙiƙa Allah yake cewa mun aika annabi Nuhu, mun tura shi zuwa ga mutanensa. Fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Sai yake cewa ya ku jama'a na, ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bautawa kuma bayan Allah. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Lalle ni annabi Nuhu ina jin muku tsoron yinin ku, wato azaban yini wanda yake mai girma. Qala al mala'u min qaumihi, sai mutanen fada, mutane masu ba da shawara. In aka ce al mala'u, wato masu ba da shawara daga cikin al'umma. Qala al mala'u min qaumi Nuh, masu ba da shawara daga mutanen annabi Nuhu suke cewa inna lanaraka, lalle fa mu muna ganin ka ya Nuhu, fi dalalin mubin, kai ɗin nan kai ne kake cikin bata bayyananne. Qala ya qaumi laysa bi dalalatun, ya ce ya ku jama'a na, ni ba na cikin bata, walakinni rasulun min rabbil alamin, Ba ni ba komai ba ne face manzo daga Ubangiji talikai. Uballighukum risalati rabbi, ya turo ni ne, ya yi amfani da ni domin na isar muku da saƙon shi, saƙon Ubangiji na. Wa ansahu lakum, na yi muku nasiha. Wa a'lamu lakum wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Ni annabi Nuhu ina sanar muku da abin da ku ba ku sani ba. Wa a'lamu min Allah, ni ina sani daga Allah abin da ku ba ku sani ba. Aw ajibtum, yanzu kuna mamaki ne? Ko aw ajibtum, kuna ƙaryatawa, an ja'akum dhikrun, kuna ƙaryata cewa Allah ya turo muku da ambato, min rabbikum, daga Ubangijinku, ala rajulin minkum, ya zaɓi mutum irin ku daga cikin ku, liyunzirakum, domin ya gargaɗe ku, wa litattaqu, domin ya ƙara muku takawa in ku masu takawa ne, wa la'allakum turhamun, ko da za ku samu wato ku dace da rahmar Allah. Fa kazzabu, sai suka karyata shi. Fa anjaynahu, sai Allah ya tsallakar da annabi Nuhu, wallazina ma'ahu, da wa'inda suke tare da shi a imani, fil fulki, a cikin wannan kwale-kwale. Wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, sai Allah yake sai muka duniya muka linar da wa'inda suka karyata da ayoyinmu. Innahum kanu qauman amin, sun kasance wato mutane ne wato amin, wato makafi ne, ga sunan suna da ido amma ba sa ganin ayoyin Allah, ba su da basira. Amma a'mal ainaini, wato wannan ba wai makafi na ido ba, ga su da ido amma ba sa ganin ayoyi na Allah. Misali mu duba mana, annabi Nuhu yake: "Ya rabbi inna ibni min ahli", ya Allah, ga dana zai halaka, dana zai halaka. Allah ya ce: "Innahu amalun ghayr salih", yayi aiki ba na gari ba, saboda haka cire rai. Kun fahimce? To wannan yana daga ciki dan annabi Nuhu yake cewa: Ya Ubangiji na, inni sa'awi ila jabal ya'simuni min al-ma, zan je ga wannan dutsen, wannan dutsen zai kare daga wannan ruwa. Ya ɗauka dutse ne, ashe kun fani. Aka ce Nuhu, mu koma, laqad arsalna Nuhan, haqiqa mun aiki annabi Nuhu. Aka ce Nuhu hada awwal rusul, shine farkon manzo. Hada al-abdu shakur, shine bawan da yake kiran shi abdu shakur. Wa huwa Nuhu, shine Nuhu bin Lam binu Mutawashshir binu Aqnu, ay Idris, dan annabi Idris alaihi salam, ahadu ulul azmi al-khamsa, yana daga cikin ɗayan jirgin wa'anda suke manya-manyan wato ƙarshen musulunci, su ne ulul azmi, manya-manyan annabawa, min ar-rusul, daga cikin manzanni. Ata da'iyan wa hadiyan, ya rayu shekaru masu yawa yana da'awa, wa hadiyan, shekaru masu yawa yana shiryatar da mutane, wa mu'alliman, yana karantar da addinin musulunci. 1240 sana, ya rayu shekara 1240 annabi, shekaru ne a duniya, amma ya yi shekara 950 yana annabi, yana manzo. Kun fahimce? Shekara 950 yana da'awa, amma ni shekarun da yi ata da'iyan, yana wa'azi, hadiyan, yana shiryatarwa, wa mu'alliman, kuma malami ne. 1240 sana, shekara 1240. Wa muddati da'wa, amma shekarun da yana da'awa, alfa sanatin illa 50 ama, ya yi shekara dubu ba hamsin, shekara 950 yana da'awa. Wa ma ba'daha ata hadiyan, amma bayan haka ya rayu ne yana shiryatarwa, wa mu'alliman lil mu'minin, yana karantar da mu'minai. Wannan shine shekarun da annabi Nuhu yayi. الظاهر أن إدريس هذا ليس هو إدريس النبي الرسل عليه السلام. Ake cewa Idris ina da aka danganta annabi Nuhu da Idris, ake cewa anna Idris kuna laysa huwa Idris nabi, ba Idris da aka sani da cewa manzo ba alaihi salam, wallahu a'lam. Wannan shine magana wanda yake a sarari. Huwa azabu yawmin azim, wato Allah na gargaɗin su, laqad arsalna Nuhan, haqiqa mun aiki annabi Nuhu, ila qaumi, zuwa ga mutanensa. Fa qala, yake cewa da su: ya qaumi, ya ku jama'ana, i'budullaha, ku bauta ma Allah, ma lakum min ilahin ghayru, Ba ku da wani abin bauta banda Allah da yake ne ya halicce ku. Ba ku da nan, ba ku da asali a da, Allah ya kawo ku akan tsatson iyaye, sa'an nan Allah ya tabbatar da ku fi qararin, a cikin mahaifa. Daga nan sai Allah ya sa kuka sauko duniya. Duk wannan daga cikin ni'imar Allah. Ka zo duniya baka da komi, Allah ya wadata ka, ya yi maka uba, ya yi maka uwa, ya yi gadar maka da duk abin da za a gadar maka. Har yau ka kai da'awa, kira na Ubangiji ya zo maka, ba za ku ji tsoro ba. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Lalle ni ina ji muku tsoro a gare ku azaban yini mai girma. Qala al mala'u. A nan sai ka ce hada shuru'u fi dhikri qisasi sittati min ar-rusul. Wannan shara'i ne a cikin a ambaci kissa, tarihi bayan tarihi, min ar-sittatu min ar-rusul, annabawa guda, manzanni guda shida: Nuhu, annabi Nuhu, wa Hud, da annabi Hud, wa Salih, da annabi Salih, wa Lut, da annabi Lut, wa Shu'aib, da annabi Shu'aib, wa Musa alaihi salam, da Musa alaihi salam, amincin Allah ya tabbata gare su. Wal muradu min dhikri hadha al-qisas, abin da ya kai manufa Allah ya kawo wa'annan labari, kissoshin nan, Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas bima awhayna ilayk. Lalle ne mu muke maka wahayi hakikanin tarihi na waɗanda suka wuce wanda kai baka rayu da su ba. Za mu kawo maka labari na hakika na annabawa. Huwa tanwi'i uslubi da'wa. Wannan shine Allah yana so nuna wa annabi irin halin da suka shiga, irin sarƙaƙiyar da suka shiga tare da annabawa, tsayin al'ummar su suna kiran su dare da rana, har ga yau ana danganta annabi Nuhu, inna lanaraka fi dalalin mubin. Annabi Nuhu, hakika mun muna ganin ka kai batacce ne, batan ma a bayyane. Aka ce uslubu da'wa yana daga cikin wato salo na da'awa, li yushahida al-mudda'una min al-kuffari Quraish suwaran natiqatan wa mushahida hayyat li umamin sabaqat wa kayfa kanat bidayatuha wa bima khutimat nihayatuha. Allah ya kawo wa'annan kisoshi ne domin a sanarwa wato Qurayshawa, wa'annan wa'anda suke kafirai, a suranta musu irin yadda wato annabawa farko suka wahala da al'ummarsu. Wa mushahid, Allah ya ba su irin talala, irin kamun da ya musu. Hayyatun li umamin sabaqat, wato irin rayuwar da mutanen da suka gabata, wa kaifa kana bidayatuha, ya aka fara da su, ya ƙarshen su ya kasance, wa bima khutimat nihayatuha, ya ƙarshen su ya kasance, wa hiya la takhtalifu illa yasira. Ba abin da ya saba tsakanin wa'incan al'umman da al'umman manzon Allah sai abu kaɗan. Amma hum ya'ishunahu min ahdathi da'wa, abin da suke rayuwa da shi min ahdath, na ainihin abubuwan da ke faruwa. In aka ce ma ahdath, wato abubuwan da ke aukuwa a cikin mutane, labari daban-daban. Ad-da'wa wa sira'u ad-da'ir bainahum wa bain nabiyyi, da irin wani sa'insa da ake samu tsakanin annabawa da al'umma. La'allahum yatta'izuna, kila ainihin Qurayshawa za su wa'azu, haka kila mushrikan zamanin nan su ma za su wa'azu. Wa ma'a hadha, tattare da wannan, fal qisasi yuqarriru nubuwwati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wa'innan labarin annabawan farko da annabi ke kawo mana, labarin annabi Adam in ka shiga Bakara, labarin annabi Nuhu in ka shiga Bakara, in ka shiga labarin annabi Musa in ka shiga Bakara, in ka shiga ainihin suratul Taha, za ka samu labarin masu yawa. Sa'annan labarin annabi Nuhu wanda aka kawo shine farko da aka kawo a cikin wannan suratul A'raf. Amma a baya duka muna wuce kissa na waye? Na Adawa, mun wuce a cikin suratul Ma'ida. Sa'annan mun wuce kissan annabi Musa a cikin me? A cikin Bakara, inda yake cewa ya qaumi, ya ku jama'a na, ba za ku abin nan ba? Sai su kai har ma suke cewa mu ba muna so mu ga Allah jahratan.
Magana wani ka je kawai ka nuna mana Allah kawai, ga mu gashi. Ubangiji aka kure Annabi Musa. Allah yana kawo mana wannan usulubi, yake iz law lam yakun rasulan, da Annabi Muhammad da ba manzo ba ne, yuhi ilayhi, Allah bai zai mai wahayi ba, lima ta'ti lahu an yaqussa min akhbari madiyin, to yaya zai samu labarin mutanen farko, alhali shi nan bai taɓa fita Makka ba face yana shekara 9 ya fita da babban shi, bai wuce Sham ba, sa'an da ya dawo yana kasuwanci zuwa makaranta ba. Annabi na bai da malami, to yaya zai iya ɗauko muku labarin annabawan farko almadiyin wa'inda suka shuɗe? Ma bahara uqul, ai hankalin ku bai zai tantance ba. Kama annal mu'minina ma'a nabiyihim Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda mu'minai kam suna ƙara gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yaktasibuna min al-ibari, saboda abin da suke gani na abubuwa na ban mamaki, ma yuhammiluhum ala sibati wa sabr, abin da yake ƙara ba su juriya ala sabati, tabbata akan musulunci, wa sabri, da haƙuri akan jajircewa, matuƙar ana ba su irin labarin annabawan da suka shuɗe. Wa yujannibuhum al-qulub, sa'annan yana ainihin wato nisantar da su daga shakka, wal ya'si, da cire tsammani, min al-husn al-afiya, da kyakkyawan makoma, wa zukuri wa nasar, akan samun rabauta da nasara. Duka wannan yana ƙara musu natsuwa, suna ƙara samun cewa tabbas akwai nasara. Wa hadha awwal qisas yaqulu ta'ala, wannan shine farkon kissa da Allah ya kawo a cikin wannan littafi dangane da Annabi Nuhu. Yace wa laqad arsalna Nuhan, haƙiƙa mun aiko Annabi Nuhu. Annabi Nuhu na huwa awwal rusul min haythu innahu haribu shirki, shine farkon manzo wanda ya fara yaƙi da shirka a rayuwarsa. Wa da'a ila tauhid, shine farkon mutumin da ya fara yaƙi wurin dasa tauhidi a musulunci. Wa huwa wa hal Idris min zurriyatihi aw min abaihi, shin Idris yana daga cikin zuriyar Annabi Nuhu ne ko kuma yana daga cikin iyayen Annabi Nuhu? Aka ce khilafun, amma Shi'a binu Adam, kuna fahimta? Amma Shitu binu Adam fa qat'an huwa min abaihi. Annabi Shitu ake cewa wannan kam yana daga cikin ƴaƴan Annabi Adam. Shi kam waye? Shi yana daga cikin iyayen waye? Yana daga cikin iyayen Annabi Nuhu. Amma Idris wannan da aka ce khilafan, akwai khilafi nan. Wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, hakika mun aiko Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Ai wa izzatina, ai da girman mu da buwayan mu da ikon mu, inji Allah. Laqad arsalna Nuhan, muka aiki Annabi Nuhu da ƙarfin ikon mu, ila qaumihi, zuwa ga mutanensa, kama arsalnaka anta ya rasuluna, kamar yadda Allah ya aiko ka ya kai Muhammad, ila qaumika, zuwa ga mutanenka, min al-arab, daga Larabawa, wal ajam, da baƙaƙen fata. Fa qala, menene Larabawa, wane ne ajam? Idan aka ce al-arab, duk mutumin da ba Balarabe ba, duk mutumin da yake Balarabe kuma sai shine ake kira Arab. Idan aka ce wal ajam, da baƙin fata, da Bayahude, da Bahindi, da Banasare, da waye waye, su ne ake kiran ajamawa. Duk mutumin da ba Balarabe ba shine ajam. A'jamiyyun wa arabi. Kuma mun saukar da Alqur'ani nan ga Larabawa da wa'inda ba ma Larabawa ba. Fa qala ay Nuhun, sai ya ce ya Nuhu, ay Nuhun fi da'watihi, sai Annabi Nuhu yake cewa a cikin da'awarsa, ya ce ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru, ya ku jama'ata, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta koma bayan Ubangiji wanda ya halicce ku. Wannan shine abin da Annabi Nuhu yayi magana, yana tabbatar da cewa wato ya ɗaga wannan hukuncin zuwa ga Allah. Ba ku da wani ubangiji ya wuce ubangijin da ya halice ku, ay laysa lakum min haqiqati ilayhi ghayruhu, ba ku da haƙiƙanin abin bauta ya wuce bautan Allah. Shi isa duk mutumin da yake a yanzu bai zai bauta ma Allah ba, Bai zai bi littafin Allah ba, bai zai bi karantarwar Allah ba, bai zai bi koyarwar manzon Allah ba, bai zai bi rayuwar da irin rayuwar da aka gina sahabbai a kai ba. Abin da ya shigar da su aljanna, ya shigar da sahabbai aljanna, ya shigar da ainihin tabi'in aljanna, tabi'in tabi'in aljanna, irin su Imam Malik, irin su Hasan al-Basri, Imam Bukhari, Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbal da sauransu. Wa'annan al'a'imma al-arba'a, wa'annan gabaki ɗaya sun mutu suna yaƙi ne da biɗa, suna raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba irin Ahmad bin Hanbal a zamanin shi, yanda ya gwabzawa, mutane suka ce Qur'ani halittar Allah ne, ce Qur'ani maganar Allah ne. Aka ta yi akan wannan, aka ɗaure shi akan wannan, aka mai jina jina akan haka. Wata rana an je domin ma a kashe shi, yana zaune, aka je gidan shi, yana ganin su, suka gama bincike, ana koyi ba shi. Sabida ne wani daga cikin waliyan Allah. A lokacin da za a fito da Ahmad bin Hanbal a idon duniya domin ya ba da fatawa, shin maganan Allah ne Alqur'ani ko halittar Allah? In ya ɗaga ido ya ganye ga almajirai sama da 70,000, kowa na riƙe da alƙalami, shi kaɗai ya rage. In ya ce maganan Allah ne, ya tabbata. In ya ce halitta ne na Allah, ya halaka jama'a. Ahmad bin Hanbal ya ga duniya su uku ne, ɗayan ya yi taƙiyya, ɗayan ya yi taƙiyya, ya tabbatar da cewa ya ce in dai wannan ne, in dai wannan ne, kun bai gani, sai ke nuna gare shi in dai shi ne kan halittar Allah. Ya yi taƙiyya, ya ɓoye saboda me? Saboda kashe shi za. Imamu Ahmad bin Hanbal da ya ga wa'annan gaba ɗaya sun karkata saboda mutuwa, gudun mutuwa, suka ɓoye gaskiya. Shi kuma in ya ɓoye to tabbas gara kawai shahada. Da aka ɗauke shi aka je aka ɓoye shi a gidan kaso, aka ɗaure shi a fursuna. Shi kenan sai daga hannu sai ce, ya Allah, kada ka haɗa fuska na da wannan sarki. A lokacin da aka ɗauke shi za a kai shi wurin shari'a gaban sarki, kafin a ƙara sa shi wurin sarki, Allah ya karɓi rayuwar sarki, saboda Allah ya karɓi addu'ar wali. Ubangiji sai Allah ya ɗora ɗan shi, ɗan ya ce, ya Ahmad bin Hanbal, je ka ci gaba da da'awarka. A haka aka samu ne Imam Ahli Sunna wal Jama'a, waye? Ahmad bin Hanbal. Wannan bawan Allah yake cewa ai laisa lakum alal haqiqa, ba ku da abun bauta na haƙiƙa ya wuce me? Ya wuce Allah. Iz al-ilahu haqq, abin bauta na gaskiya, man yakhluqu wa yarzuqu wa yudabbiru fa yuhyi wa yumiitu wa yu'ti wa yamna'u wa yadurru wa yanfa wa yasma'u wa yubsir. Fa aina hadha min alihatin nahattumuha bi aydikum? Yake cewa iz al-ilahu al-haqq, abin bauta na gaskiya, man yakhluqu shine wanda yake halitta, wa yarzuqu shine wanda yake azurtawa, wa yudabbiru mai juya al'amura, fa yuhyi shi yake rayawa, wa yumitu shi yake kashewa, wa yu'ti shi yake badawa, wa yamna'u ya hana ka, wa yadurru ya cutar da kai, wa yanfa'u shi yake amfanar da kai, wa yasma'u yana jinka, wa yubsir yana ganinka. Fa aina hadha alladhi min alihatin nahattumuha, ina daga cikin allolin da kuke kirkira, bi aidikum da hannayen, wa wada'tumuha fi buyutikum, kuka ɗauki wa'annan allolin da hannayen ku sanya a gidajenku. Amya'un la tubsiru, makafi ne ba sa gani, samma'u la tasma'u, ga sunan kurame ne ba sa ji, bukama sa'an nan bebaye ne, la tuntiq ba sa magana. Fa kaifa yasihu an yutalliqa alaiha ismul ilah? Ta ina za a ɗauka a ba su a danganta musu abin bauta? Mutumin da bai ji, bai gani, bai magana, kuna fahimta na? Bai taɓa magana ba ma, bai amfana da kai, balle ya amfane ka, bai iya cutarwa, balle ya cutar da kai. Yake to ta ina ne zai zama abin bauta? A wannan shi ne da'awan dukkan annabawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In dai kana kan gaskiya, kana tsaye da ayoyin Allah, wallahi ana yaƙi da kai. Matuƙar ba in matuƙar kana bayyana abin da Allah yake, wallahi duk duniya na yaƙi da kai.
Daga gida sai an fara yaki da kai, saboda alƙawari ne littafin Allah. Allah ya ce in annabi ya ce in ka riƙi gaskiya, to hakika kawai sai dai me ka ji ƙarshen ka kai ka jira aski. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Yace wallahi ba abin da nake ji muku tsoro ba ce wallahi ina ji muku tsoron azaban yini mai girma. Anzarahum azaba yawmil qiyama, yana ji musu tsoron, yana gargaɗe su azabar ranar alkiyama. If hum asarru ala shirki, idan suka dore suna kan shirka. Me shirka? Hada Allah da wani. Ko da annabi ne kana wasa annabi, ba wanda ya kamata ka wasa, don Allah ya gama wasa kan shi Alqur'ani. Ka shiga cikin Qur'ani ka duba inda Allah ya ce wa ila wa huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu huwa ar-rahmanur rahim, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Yake subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqu al-bari al-musawwir, lahu al-asma'ul husna, yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Waɗannan suna nan. Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Allah na wasa kanshi cikin Alqur'ani. Duk abin da zaka wasa annabi, abin da aka ce mai salati. Babban abin da za ka yi kana goyon bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine kawai annabi ke cewa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In hadda gaske Allah kuke bauta, to ku bautu bini bina ina mai bin annabi shine ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da Allah ya saukar muku daga Ubangijinku a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yadda ya karanta muku littafin Allah, ku rungumi littafin Allah domin ibada. Baka da wani littafin da wuce Alqur'ani. Baka da saboda darajar Alqur'ani, a sallah za ka buɗe da Fatiha, a sallah za ka buɗe dukkan sallolinka za ka buɗe da Alqur'ani. Raka na farko Alqur'ani, raka na biyu Alqur'ani, raka na biyu na uku Alqur'ani, raka na huɗu Alqur'ani. Duka sa'an nan gaisuwan da za ka yi wa Allah, at-tahiyyatu lillah, annabi ya karanta. Duk ibada annabi ke cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Allah bai karɓar sallah idan sallar ka bata dace da kuma da ainihin irin yadda annabi karanta ba. Saboda haka Allah yake wa'tasimu, ku yi riko da igiyar Allah amintatta. In kai riko da Alqur'ani, ita ce la ilaha illallah. Daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa min aljinnati wan nas, wannan shine la ilaha illallah. Fasara la ilaha illallah shine ayoyi 6666, su ne fassarar la ilaha illallah. Daga Bakara, in daga Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, har zuwa nasu min aljinnati wan nas, wa'annan su ne kawai Alqur'ani, shine fassarar la ilaha illallah. In ka karyata dai shi na ka fita. Anzarakum, ya gargade su azaba yawmin azim, wato azaba ranar alkiyama, in hum asaru ala shirki, idan suka dore akan shirka. Menene shirka? Kuma sai mutum ya je yana roƙon mamaci, annabi yana kwanci a kabari kana roƙon shi, wannan shirka ne. Domin mutumin da ya rasu shi kanshi yana buƙatar addu'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shi ne Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi, ya kwanda suka yi imani su mai salati. Shi yasa aka saukar da salati, ana ma annabi salati. Allah ya ce, annabi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man salla alayya salatan sallallahu alaihi bi ashara, wanda ya mai salati ɗaya, Allah zai mai salati 10. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, idan muka yi maka salati, yaya za a yi ka ji salatin mu? Yace Allah na bijiro min da salati, kuma Allah na bani iko an samu. Wal isyan, mutane suka dore akan sabon Allah. Sabon Allah, menene sabon Allah? Babban shirka shine mutum ya hada Allah da wani, ko mutum ya canza ayoyin Allah. Ga abin da Allah, alladina yughayyiruna khalqa Allah, wa'inda suke canza halittar Allah, wa'innan za mu ce wa'innan ba shirka suka yi ba, sun yi sabon Allah. Amma min alladina yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, wa'inda suke sayar da ainihin ayoyin Allah da dukiya na kaɗan, suka ainihin zaɓi ainihin duniya suka fi da imani.
Me sai da imani? Suka sai da imani, suka ɗauki Alƙur'ani maimakon Allah ya ce afala yatadabbaruna Alƙur'an, ba za ku yi la'akari da ma'anan Alƙur'ani ba, da abin da Allah yake buƙata a cikin Alƙur'ani, hankalinku ta tantance muku domin ku sake ku yi ibada na gari, ku dace da gida na gari da wuri mai albarka, sa'an nan wurare mai nishaɗi shine aljanna, daru salam daru nabi. Amma sai ka ga mutum ya kai da imaninsa, ya rungumi littafin Allah, amma littafin da ya runguma sai buƙata ya zo, an zo an ce ya sauka Alƙur'ani, ya yi sauka. Idan buƙata ta samu ya shiga wani hali, ya sauke ya karanta Alƙur'ani. Ko ka ga mutum ya ɗauki ayar Alƙur'ani ya takuɗa da sunan wani daga cikin sunayen annabawa, ko ya ɗauki wani aya ya buɗe wani aya ya sa sunan annabi wane da annabi wane, ya ɗauki mala'ika wane Jibrilu ya sa ta kaza, ya ɗauki wannan ya sa ta kaza. Wannan yana daga cikin shirka, hada Allah da wani. Yadda Allah ya saukar da littafin shi, Allah bai saukar da littafi domin ka yi buƙatar ka da shi ba, don ka bauta mai da shi. Amma idan ka sha Alqur'ani, Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un, domin Alqur'ani waraka ne, amma ba wai shi ba ne manufa. Menene manufa? Wannan ita ce tsarin Allah. Allah yake cewa an tabi' millata Ibrahim hanifa. Me tafarki Annabi Ibrahim? Wannan shine la ilaha illallah. Me tafarki Annabi Nuh? La ilaha illallah. Mutum ya bar saba ma Allah. Wal isyan, me sabon Allah? Mutum ya bar abin da shari'a ke karantarwa, mutum ya rungumi son zuciyar shi. Allah ya ce yi sallah, za ka yi sallah amma ba akan lokaci ba. Yi azumi, za ka yi azumi amma sharuɗan azumi ba ka cika su. Menene sharuɗan azumi? Idan aka tambaye ka farillan azumi guda nawa, sai ga mutum yana mamaki. Za ga mutum yadda ake ɗaukar niyyar azumi ba, gashi kuma yana azumi, yana ta azumi, yayi azumi, yayi azumi. Annabi ce rubba sa'im, mafi yawa daga cikin masu azumi, za ka annabi ce ba su yi azumi ba, wahala kawai suke. Kamar misali wa isyan, za ka ga Allah yana cewa sumu li ru'yatihi, ku yi azumi da ganin wata. Sai ka ga mutum zai zo ya tabbatar da cewa an ce sarautar Garwa ta ga wata, a ɗauki wata, sai ka ga wani shi kaɗai ko wasu ɗan unguwa, wasu unguwan daban, kuma ko mutanen wani gida daban, kuma sai su ware kan su yaki wasu ga wata. Annabi ya ce idan shugaba nan to ku bi shugaba, kada ku ware. Allah ya ce kunu ma jama'a, ku kasance tare da jama'a. Waye jama'a? Shine ku kasance, kada ku ware. Idan akwai sarki, kai sarki ku ko da arne ne, aka ce ku mai mubaya. Fa ajabahu al-mala'u minhum, shikenan mazauna gari masu ba da shawarwari suke ba da shawara. Almala hum ashraful qaumi wa ru'asaihim, su ne wato madaukakan gari, masu darajar gari. Alladina idza nazaru ilaihim mala'ul ayn, idan ka gansu suna cika maka ido, suna za ka gansu da kwarjini, za su cika maka fiska. Mutum ne idan ya zo kana ganin darajar shi, sai ka saurara mai. To sai mala'u sai suka zo suka samu Annabi Musa, Annabi Musa. Wa hum ahlul halli wal aql, su ne idan suka faɗi ya tabbata, in suka yanke ya yanku. Sai bilad a gari za ka samu wani da idan suka ce kai jama'a ku bari, za ga an je jama'a ku zo a yi, za su yi. Wa'ina su ne mala'u. Idan aka ce mala'u, jagororin gari, a ce kamar yeriman Garwa, manyan manyan mutanen Garwa, ko a ce ma attajiran Garwa, su zo su ce don Allah gashi gashi, ko masu unguwanni to su zo. Ko misali yanzu waye mala'u yanzu a Garwa in ba sarki? Mutum Imam Jafar. Sai wani abu na faruwa, sai yake don Allah yana buƙatar malaman Garwa, dole ka fi saboda kana ƙarƙashin shi. Allah ya daga shi, Allah ya ije shi kan kujerar shi, Allah ya kare shi daga masu, Allah ya sa yi aikin da ya dace a musulunci. Wal aqdi fil bilad, su ne irin wa'inda suke kullawa a gari. Idan suka ce ayi ga abin da ake so a yi a gari, kai mai unguwa mu idan ya kira dattawan unguwan nan dole su ansa, saboda shi ne jagora. Sai yake ina bukatan wani da wani da wani da wani, dole ka je ka amsa, saboda daraja Allah ya bar shi. Malikal mulki tu'til mulka man tasha, Allah ya nada shi akan mu. To idan ya gani ya ce to wannan garin namu gashi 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 gashi, don Allah ga abin da nake muke ganin za mu. To ban ce a'a za mu je mu ga wani bai da lafiya, a'a mu taimaka ma wani bai da lafiya. Kun ban ce To wannan shine. A'a, asibitin mu nan ya kuke gani? Gashi gashi gashi, an kawo ga abubuwan da ke gudana a asibitin nan, likitocin nan suna ƙoƙari, suna kaza kaza, mu je mu kara jinjina mu saboda me? Kuɗin da ake biyan su bai kai, bai taka ya karya ba, mu je mu jinjina. To irin wa'annan sai ƙarfafa ma talakawa, mu je sannan mu taimaka musu da addu'a. Ko ya ce damuna nan ga inda take, don Allah malamai da limamai, idan aka yi sallah je ka yi istighfari. Mai unguwa idan ya ga halin da al'umma suka shiga yana, to wannan shine ya kira almalau, wato wa'inda suke cika gari da daraja, masu darajan gari, wanda idan suke magana mutane suna ganin kimar su. Ƙa'ilina sai suka ce, inna lanaraka, muna ganin ka, suwaye? Waɗanda suke da faɗi a ji, inna lanaraka fi dhalalin mubin. Annabi Nuhu, mu fa mun yanke kawai kai inna kana cikin bata bayyane. Bi sababi mawqifukal ada'i hadal alihatina, sabida yadda ka kasa ka tsare kace sai mu bar bautan gumaka mu bauta ma Allah ka. Wa ibadatina iyaha, kace mu bar abin bautan mu mu koma ga naka. Fa ajaba alaihi salam qa'il, Annabi Musa sai ba su ansa, ya qaumi, ya ku jama'a na, laisa bi dalala, ba bata ta tare da ni, mujarradun dalala, kada ku gudanar da hukuncin bata a kaina. Fa kaifa bi dalalati kullihi, ta yaya zai kasance ni ina cikin bata gaba ɗaya ma kuka ce mu bi ni, kuka yanke a bayyane ina cikin bata? Sai ce walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni fa dan aike manzo ne daga Allah ubangijin talikai, ilaikum, zuwa gare ku. Uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum, ina isar muku da saƙon Ubangiji na ne, ni fa mai nasiha ne a gare ku. Ikhlasul qawl wal amal, wannan shine ikhlasi, ka tsarkake aiki, ka nuna musu ba aikin su kake ba, aikin Allah kake yi. An-nasiha, wannan shine ainihin abin da ake cewa nasiha. Yake cewa uballighukum risalati rabbi, wallahi isar muku nake da saƙon Ubangiji na, ba sako na ba ne. Wa ansahu lakum, ni fa mai muku nasiha ne. Ai bima huwa khairul lakum, wannan nasiha wallahi shine alheri a gare ku, fi halikum, a halin da kuke ciki, wa malikum, da dukiyoyinku. Wa alamu, ku sani, inni, lalle ni, wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, wallahi Allah ya sanar da ni ku abin da ba ku sani ba. Fa anna ala ilmi, fa anna, mu muna kan ilimi, bima alaihi rabbi, abin da Allah ya shiryatar da mu, min izamati, na ainihin girmamawa, Allah ya girmama mu sai ba mu manzantaka, wa sultan wal jalal, da ɗaukaka, wal jamal, da kyawu, wa ma indahu min rahmatin wa ihsan, da abin da yake wurin Allah na rahma da kyautatawa, wa ma ladayhi min nakali wa azab, Allah yana da talala, idan ka ki Allah ya kama ka kamu mai tsanani, wa azab, Allah na da azaba masu raɗaɗi, azaba kala kala, wa antum la ta'lamu, wallahi ba ku san wayannan ba duka. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Idan wa ati'uni, kun min da'a, yaghfir lakum min dhunubikum, sai Allah ya gafarta muku zunubanku. Wa yu'akhirukum ila ajalikum, sa'annan Allah ya jinkirta muku zuwa ajalinku. Wala yu'ajjilu bi fana'ikum, Allah bai zai gaggauta kama ku ba har ya karar da ku da azaba. Ku ji tsoron Allah. Wa wasala al-hadisi ma'ahu, labari ya ci gaba tafiya tare da su. Wa qad dama alfu sanatin, annabi Nuhu ya ci gaba da yin da'awa, yana da'awa, yana da'awa shekara 1000 illa 50 aman, sai shekaru 50 ne kaɗai babu, shekara 950 yana da'awa. Ƙa'ilan yana cewa akazzabtum bima da'awtukum ilai, yanzu za ku ƙaryata kiran da Allah yake da kira ku akai, littafin Allah za ku ƙaryata. Wani littafi Allah ya bani? Sofi kula, shine littafin farko, littafin annabi. Wa ji'tukum bi, na zo muku da littafi mai tsarki daga Allah. Aw ajibtum, yanzu za ku karyata, an ja'akum dhikrun min rabbikum, kawai Allah ya aturo muku da ambato littafi wanda yake mai albarka, wanda za ku an yi wa'azu da shi, ku bauta ma Allah da shi. Ala rajulin, akan wani mutum, minkum, daga cikin ku, ni annabi Nuhu.
Liyunzirakum, domin na gargaɗe ku, wa litattaqu, domin ku ji tsoron Allah, bi tauhidihi, da kaɗaita shi shi kaɗai, wa ibadatihi, da bauta ma Allah shi kaɗai, wa ta'atihi, da yi wa Allah biyayya. Ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, annabi Nuhu. Raja'a an turhamu, sabida fatan Allah ya lulluɓe ku da rahama, fala tu'azibu, idan kuka yi da'a, kuka yi biyayya, kuka kaɗaita Allah, Allah bai zai azabta ku ba. Amman hadha yata'ajjab al-uqala, yanzu wannan ne zai ba ma hankulan kwakwalenku wato mamaki. Wa kanat natijatu li hadhihi da'wa al-mubaraka al-khiyara an kazzabu, sai suka ce sakamakon abin da suka bashi sai suka karyata shi. Sai ya ce, wa qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, na kira al'umma na dare da yini, falam yazidhum du'a'i, wa'azina da kiran da nake musu ba abin da yake ƙara musu illa firaran, sai guje ni. Kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. A duk lokacin da na kira su, na tara su domin su koma mana ka gafarta musu, sai su ɗauki yatsunsu da sai su toshe kunnuwansu. Fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum, sai su ɗauki ainihin riga, idan suka ga Annabi Nuhu yana zuwa sai su rufe fuskokinsu, sai su kaman ba su gan shi ba sai su. Wa asarru wastakbaru istikbara, sai suka ci gaba da yaɗa girman kai, suka fita da'ira ta bayin Allah na gari. Fakazzabu, sai Allah ya ce sai suka karyata shi. Fa anjahu rabbuhu, sai Allah ya tsallakar da Annabi Nuhu wal mu'minin, da mu'minai ma'ahu, wa aghraqa az-zalimin, Allah ya dulmuyar da azzalimai, ya nitsar da su cikin ruwa, al-mukazzibina, makaryata, li'annahu kanu qauman amin, domin sun kasance mutane ne masu musu, masu gardama, masu karyata ayoyin Allah. Fala yastahiquna al-baqa'a wa naja, ba su cancanci tabbata a doron kasa ba, sa'an nan ba su dace da samun tsira a ga Allah ba. Ga ruwa, Allah yake cewa wa ya sama, ruwa sama ta zubo da ruwa, sa'an nan ƙasa ki amayar da ruwa, kwana 40 ruwa na zuba a sama ba tare da yankewa ba, kwana 40 ƙasa na bubbugo da ruwa ba tare da yankewa ba, na sama bai shiga ƙasa, na ƙasa yana fita sama, gaba ɗaya kawai sai ya dace babu wani itace a duniya, babu wani tudu. Annabi Nuhu yana cewa, ya kai wane, zo ka shiga jirgi, zo ka shiga jirgi. Sai ya ce, ya Rabbi, ga wancan dutse zai tare ni. Ya ce, la asima al-yawma min amrillah, ba wanda zai guje ayoyin Allah yau. Kuna fahimta na? Shikenan ya ɗauka wancan dutse ne, ashe kumfa ne. Haka nan ɗan Annabi Nuhu yana iyo, yana iyo, ya je kawai zai dafa dutse sai ga kumfa ne kawai. A nan ne halaka shi take. Annabi Nuhu yana cewa, ya Rabbi inna ibni min ahli, ga ɗana, ga ɗana. Allah ya ce, innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghayru salih. Ba ɗanka ba ne, yayi aikin da ba na ƙwarai ba. Qala Allah ta'ala, fakazzabu, sai suka ƙaryata shi. Fa anjaynahu walladina ma'ahu fil fulki, sai Allah ya tsallakar da shi da wa'inda suka yi imani tattare da shi a cikin jirgi. Wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina. Allah ya ce, wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, sai Allah ya nitsar da wa'inda suka karyata ayoyin Annabi Nuhu, ayoyin da Allah ya aiko Annabi Nuhu da shi, innahum kanu qauman amin, domin sun kasance mutane ne amin, wato wa'inda suke wato sun makance ba sa ganin gaskiya. Ga ayoyin Allah fili. Wallahi haka labarin da na baku na Annabi Nuhu, haka labarin nan na Alqur'ani. Idan ka saki yanda Annabi Nuhu yayi fama da gumaka, wallahi haka a yanzu muna fama da irin wa'annan. Duk mutumin da ya karkace daga addini na gaskiya, yake ya riƙe reshe, wallahi tallahi ya halaka. Riƙe Qur'ani, riƙe sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za a gaya maka, an daɗe ba a gaya maka ba. Matuƙar mutum ya ce maka ga addini, ka ce mai waye ce. Domin Allah yake cewa, qala Allah ta'ala, sai aka ce ma Allah ya ce, a kawo maka aya. Manzon Allah ya ce, a kawo hadisi, ya ishe ka hujja. Annabi yake, na bar muku littafi biyu, in tamassaktum bihima lan tadillu abadan. In kuka yi riko da shi, wallahi ba za ku bata ba. Shine littafin Alqur'ani. Littafin Alqur'ani nan har gobe wallahi shi muke karantawa.
Watan Ramadan watan Alqur'ani. Allah yake cewa aqimi salata li duluki shamsi ila ghasaqi al-layli tallati wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Ku yi karatu lokacin asuba, lokacin alfijir, domin karatun Alqur'ani lokacin alfijir abin halartar mala'iku ne. Sa'annan Allah yake cewa wa min al-layli fatahajjat bihi, cikin dare ku nemi kusanci ga Allah. Me fatahajjat? Sa'annan ku yi ganuwa, ku gana da Allah. Kai na fifilu da wannan Alqur'ani nafilatan asa an yaba matsayi abin yabo. Shi yasa Allah yake ba mu labari a cikin Alqur'ani ba wuri kaɗan ba, Allah yana cewa qalilan min al-layli ma yahjaun tatajafa junubuhum anil madaji. Kuna fahimta na? Wa'annan duka siffa ne na sabon manzon Allah. Idan suna nan cikin dare, in ka gansu wallahi aka ce za ka ɗauka itace ne a tsaye, ba komai ba ne, kawai ayoyin Allah ne kawai suke karantawa. Sa'an nan mu karatun Alƙur'ani ya zamana yanzu gabaki ne sai muka ga mutane suna ganin karatun Alƙur'ani abu ne wanda yake wato abu ne wanda shi kan al'amari ne na da. Wallahi Qur'ani Allah yake cewa huwa alladhi arsala rasulahu bil huda, shi ne ya aiko manzon shi da shari'a wa dinil haqq, da addini na gaskiya, li yuzhirahu ala dini kulli. Allah yake ya ɗaukaka wannan Alqur'ani akan dukkan wani addini walau kariha al-mushrikun. Yuriduna li yutfi'u nura Allah bi afwahihim, suna so su hana wa'azin Alqur'ani da bakunan su da dukiyansu da ƙarfin su. Allah ya ce wallahu mutimmu nurahu, Allah sai ya cika hasken Alqur'ani walau kariha kafirun, ko da kafiran duniya sun yi. Allah ya ce tahsabuhum jami'an, za ka ɗauka kafiran duniyan nan haɗe suke, amma sun su rusa musulunci a haɗe suke, amma wa qulubuhum shatta, zukatansu daban-daban ne, shine munafurci. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa fakazzabu tilka qaryata annabi Nuh fa anjaynahu, sai Allah yake sai muka tsallakar da annabi Nuh wallazina ma'ahu, da wa'inda suka yi imani, fil fulki, a cikin wato kwale-kwale. Wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, Allah yake sai muka halaka wa'inda suka karyata ayoyinmu. Hakan nan idan mu ma muka ƙi bin ayoyin Allah, Allah ya ce ku yi karatu, kace ba za ka yi karatu ba. Yi sallah, ba za ka yi sallah ba. Yi azumi, ba za ka yi azumi ba. Yi biyayya ga iyaye, kace ba za ka yi biyayya ba. To wannan shine ainihi me shine Alqur'ani. Alqur'ani shine sada zumunta. Alqur'ani shine tausayi. Alqur'ani shine me shine zamana cewa ka kaskantar da kai, ka yi biyayya ga shugabanni. Shine Allah ke wa ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa Rasul in kuntum tu'minuna billahi wa rasulihi. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, wa sa'ana wa ulul amri minkum, da shugabanni. Yau idan shugaba ya ce ka bari, ka bari, sai ka yi. Shugaba shi ne sarkin gari. Shi yasa a kullum ana buƙatar mutane su dinga roƙa ma shugabansu addu'a na gari, saboda idan shugaba ya gyaru, gari za ta gyaru. Idan shugaba ya ɓaci, gari ta ɓaci. Allah ya ƙara ma shugaban mu imani, kuma Allah ya sa adalcin shi ya yalwaci duk garin Garwa ya Allah. Kuma ya Allah, Allah ka sa mai tausayin bayin Allah. Allah ka sa ya yada adalci, ya tashi tsaye akan taimaka wa bayin Allah na. Innahum kanu qauman amin. Idan kuma kasance ana tsine masarakai, ana tsine ma shugabanni, shikenan kawai. Idan shugaban ku kuka tsine mai, shikenan sai zama da dukiyoyin ku kawai, shikenan ana salwantar da dukiyoyin ku, ana amfana da dukiyoyin ku inda bai kamata ba. Amma idan kuka roƙi Allah, Allah ya dace da shi, Allah ya sa yi adalci, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya taimake shi da mutanen kirki waɗanda za su ba shawarwari, wallahi sai ka ga cewa mai garin ku na gyaruwa, jaula na gyaruwa, almajirai na gyaruwa, maluma na gyaruwa. To wannan shine gyaruwan sarki yakan iya kawo gyaruwan wato ɗaiɗaikun al'umma. Idan sarki ya ɓaci, fada ta ɓaci, malamai su ɓaci, duk ya zama rakiya. Allah ka shirye mu. Allah ka ba mu ikon roƙa ma shugabannin mu zaman lafiya. La yubsiruna al-ayati, ba sa ganin ayoyin Allah, wala yarawna an-nazar, sa'annan ba sa duba gargaɗin da ake musu, wa shawahid, ba sa ganin irin abubuwan da ya gudana. Allah ya halaka annabi Lut, jama'an annabi Lut. Allah ya halaka mutanen annabi Salih. Kai idan ma kana ganin ka je karanta wa shamsi wa duhaha.
Haka zo inda Allah ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim har zuwa ƙarshen sura, kaga yadda Allah ya yi kissan Annabi Salih. Ya yi musu ba abin da bai musu ba. Suka ce Annabi Salih, idan kai annabi ne, muna so wannan dutse, wannan dutse, wannan dutsen ta haifi taguwa. Kun taɓa ganin dutse ta haifi taguwa? Wato tambaya ne wanda suka bi suka jagula lissafin Annabi Salih. Amma manzo ne daga cikin manzanni ya gana da Allah, ya raka'a biyu, sai Allah ya ce daga kanka ga ya dutse. Sai ya ce ya ce dutse, ga abin da nake buƙata ki da izinin Allah. Kawai sai aka ga hadari daga sama, sai Allah ya rufe da dutse. Kawai sai aka ji ƙara kamar yadda ka san misali me ake kira ma tsawa irin na damuna, in an yi ruwa aka gama za ka ji tsawa, kamar haka sai aka ji kawai dutse na tarwatsewa. Kawai lokacin da ya kawai ne za ga cewa ga raƙumi. Wani yake yana so ya gani da kafa biyu, wani yake a'a da kafa uku, wani yake da kafa ɗaya yana tafiya, wani yake a'a yadda yake. Sai ga taguwa. Wanda yake yana so gani da kafa uku yana ganin shi uku ne, wanda yake da kafa biyu biyu yake gani, wanda yake ɗayan ɗayan yake gani, wanda yake hudun hudun yake gani. Ga taguwa na yawo. Ku yi imani. Sai suka ce hakika hakika yau kan ka zama kai ne na ɗaya a tsafi ya fara. Sai wasu ke cewa a inda gaske raƙuman ita ma ta haihu ba tare da ɗama ba tare da miji ba. Raƙuman shi ma haka aya ya gudu. Kuna fahimta na? Sai ga taguwa. Suka ƙi imani. Sai Allah ya ce to wannan raƙuman za ta zama masifa a kansu. Sai ya ce za ku sha ruwa kwana 6, kwana ɗaya na raƙuman nan da ita. Daga nan kawai idan suka zo za su sha ruwa a rijiya, sai sun samu ruwa ya bushe, ruwa yana nan can ƙasa, sai a ta ɗiba ana ganin taɓo taɓo can ƙasa. Sai ranar da raƙuman nan za ta sha, sai ka ga ruwan nan kamar ka sa kofi ka ɗiba. Iko na Allah. Matan gari suka zuga ƴan mata, suka zo irin dandalin matasan nan, suka wasa mazan, suka wasa mazan, suka zuga su mutum ɗaya don su gane raƙuma. To menene irin ana soyayya nan, in har da gaske kana so na, to ku kashe wannan raƙuma. Ai jarumi mu ba mu auren raƙuma. Annabi mutum ɗaya ya rinjaye ku har ya zamana ruwan ma mun gagara sha, raƙuma su fi mu daraja. Ba a sai kawai wanda ya fi su tsoron ya bayanin sabon Allah, kawai sai ya je soke raƙuma. Yana soke raƙuman, sai suka zo suka samu Annabi Salih, suka ce mun ji tare. Sai su kun kashe, kun kashe, kuka kashe. To me? A ba komi. Da kuka kashe, Jibrilu sai ya zo yake ka tambaye su ta ƴar maraƙin ta yi kuka? Sai ka ce ta yi kuka. Kuka nawa ta yi? Sai suka ce ta yi kuka uku. Sai ce to ku jira azaba bayan kwana 3. A nan take fiskan sai canza. Washe gari fiskan sai zama jajir, kashe gari ya zama baƙi ƙirin. Sai Jibril ya zo, sai ya zana layi, ya ce Annabi Salih, kar ka fita nan da wanda suka imani, za mu cika aiki. Sai Allah ya turo rihan sarsaran, iska mai zafi wanda in ya kama mutum kawai sai ya karya, ya karya kashi, ya bar tsoka, ga mutum ga lafiya yana magana bai iya motsi. Allah ya ce fadamdama alaihim rabbuhum. Allah ya darkake su, yake ban tsoron abin da zai biyo baya. Wallahi sai da Annabi ya roƙa mun, yace ya Allah, ya Allah, kada ka halakar da al'umma na don sabo su, Allah ka jinkirta musu sai kiyama. Wallahi in ba dan an roƙon Annabi ba, yau a garin nan za ka samu akwai ƴan luwaɗi, yau a garin nan mace ta auri mace, a yau a garin nan za ka samu masu saba ma Allah, yau a garin nan za ka samu wanda shi kan ma gaba shi dai kwata kwata sihiri ne aikin shi, za ka samu wani a garin nan shi kan ba abun da yake yi, kisan rai ne kawai, za ka samu wani a garin nan shi kan shi ɗan mazinaci ne kawai, shi ko wannan zalunci ne kawai, kowa da irin nashi. Annabi Lutu, luwaɗi kawai suke, Allah ya halaka gari. Annabi Salih, kisan nan kawai suka yi, Allah ya narkar da garin.
Mu ba abin da ba mu hada ba, Allah yana jinkirta mana. Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad. Ubangijin ka yana madakata, yana jiran kowa. Duk abin da mutum ya aikata, Allah yana jiran ka. Bayan rasuwanka da kaɗan za ka ga hukuncin Allah. Hidayatul ayat, taqriru nubuwwati Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ka nubuwwati Nuhu alaihi salam. Tabbatar da manzanci na Annabi Nuhu daidai yake da tabbatar da manzanci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Domin ba mu san Annabi Nuhu ba, ba mu zamani da Annabi Nuhu ba, amma yana daga cikin annabtaka, kyawun annabtaka da tabbatar da annabtaka ta manzon Allah, sai Allah ya ba wa Annabi Muhammad labarin Annabi Nuhu. Shi yasa Allah yake cewa fa kaifa idza jina bika ala haula, ya idan muka zo da kai akan wa'annan domin ka ba su shaida. Kuna fahimta na? Sai ya ce ya Rasulullah, ya ce ya Allah, kamar Allah yake za ka tsaya wa annabawan baya, annabawan da suka shuɗe dukkan su, kai da al'umman ka Annabi Muhammad, ku ne za ku kasance shaida. Shi yasa Allah a cikin Qur'ani mun ga Annabi Nuhu, mun ga Annabi Lut, mun ga Annabi Isa, mun ga Zakariya, mun ga Yahya, mun ga labarin Annabi Suleiman da ainihin mulkin Annabi Suleiman, mun ji labarin Dawud, mun ji labarin Shu'aib, mun ji labarin wannan ga sunan Isa, mun ga labarin Yunus. Duk a cikin Qur'ani Allah ya kawo mana labarin annabawa da aka yi su 25 cir. Allah ya ba mu labarin. To idan ya zamana, don menene manufan wannan ɗin? Allah ya ce domin mu tsaya masu shaida ga annabawan da sai an zo da annabi kaza, sai mutane sai su karyata. Idan Allah ya ce yaya Annabi Muhammad, sai ce hakika wannan bawan Allah ya isa, sai annabi ya karanta aya. Kuna fahimta na? Sahabbai sai su gaskata, ga suna cikin inuwan Allah. Babu littafin da Allah ya tabbatar da bayinsa za su haddace a cikin littafin, duk littattafan samawa, Qur'ani kadai Allah ya goya mutane ba. Attaura, Linjila, Zabura, duk littattafai guda 114 ba wanda Allah ya goya bayan su haddace. Qur'ani kadai Allah ya sa haddace. Kuma sai Allah ya sa musulmi da Allah ya hore ma Alqur'ani, saboda a cikin Alqur'ani akwai Attaura, a cikin Alqur'ani akwai Linjila. Shi isa za ka samu musulmi ya haddace Alqur'ani, sannan Allah ya ba shi dama ya haddace Attaura, ya haddace Linjila, domin ya kasance hujja ga duniya. Domin Allah na amfani da su domin su tabbatar da mutane akan da akai cikakkiyar addini. Taqrir wa ta'kid tauhid, wannan manufan Annabi Nuhu inda yake cewa ya qawmi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu, wannan yana tabbatar da haƙiƙanin kaɗai taka Allah kaɗai kamata ka kaɗai ta. Qul huwallahu ahad, kace shine kaɗai Allah makaɗai. Allahu samad, Allah wanda ake nufi da buƙata, lam yalid, ba a haife ka ba, wa lam yulad, ba ka haifa ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu ɗaya wanda zai haɗa kafaɗa da kai ce zai yi aikin ka. Babu ɗaya wanda ya kasance tamkar da Allah. Wa bayanu ma'ana la ilaha illallah, ma'anar la ilaha illallah, ma lakum min ilahin, ba ku da wani abin bauta kuma bayan Allah. Me abin bautan? La ilaha illallah, shine ma'anar la ilaha illallah. At-tahdhir min azabi yawm al-qiyamati bit-tadhkir bihi. Sa'annan gargaɗi da azabar ranar alkiyama. Da ni da kai duka muna jira, domin ne tabbas za mu je, za mu ga azaban Allah, da gaske ne ko ba gaske ba ne. Domin Allah yake cewa a ranar alkiyama idan aka ce wa qifuhum, a tsaida su, za ka ga yawma yaqumu ruhu wal mala'ika saffan saffa, yawma yaqumu ruhu wal malaku saffan saffa. Kuna fahimta na? Ra wal mala'ikatu ko saffan saffa, saffan saffan, la yatakallamuna illa man adina lahu rahman wa qala sawaba. Duk mala'iku za su yi sawa. La yatakallamuna, ba mai buɗe baki ko ɗaya daga cikin mala'iku, illa man adina lahu rahman, sai wanda Allah mai izina, wa qala sawaba, ya faɗi abin da yake daidai. Mala'ikun nan aka ce yawma tashaqqaqu sama, ranar da sama zai kece, su zo su kewaye aljanu, sama na biyu su kewaye mala'iku, sama na uku su kewaye na biyu, sama na huɗu su kewaye na uku, a haka na bakwai su zo su kewaye na shida. Daga nan sai Allah ya ce wa a yawma idin bi jahannam, a ranar za a zo da jahannama. Yawma idin ya tazakkaru insan, a ranar mutum zai yi tunani, ya laitani Wa yau yatazakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra, ya ce ina ma san uwa ba ta haife ni ba, ina ma san ba a ma san da ni ba ma san. Kuna fahimta na? Ya ce menene gaban ma? Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Ya ce ya laitani, kaitona, qaddamtu, a ce irin wa'innan aikin shi na gabatar a rayuwata. Fa yawma idin la yu'adhibu azabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Aka ce a ranar idan aka kawo jahannama, ana zuwa da ita, duk wurin za su tsorace, hatta mala'iku za su tsorace, aljanu da mutane kam ba za ka iya ganin su ba ma. Kowa kawai a lokacin zufan sai mutuwa yake. Ana zuwa da jahannama, yajurunaha, Allah yake tana da linzami 70,000. Kowane linzami ɗaya mala'iku 70,000 ke riƙe da wuta. In ta buga kusan miliyan nawa, wa'in ta buga mala'ika 70,000, so 70,000 ka buga ka ga nawa zai baka, nombar mala'iku kawai wa'inda suke riƙe da wuta. Yajurunaha, wuta na so ta fiske, suna janta, tana cewa ya Allah, ka mun alƙawari. A lokacin Allah zai ɗauke a cikin sahu a ware mutum 999 a ce wuta. Ba yawan mabiya ba ne addini, wallahi ba yawan mabiya ba ne. Idan da yawan mabiya ne addini, yawan mabiya ne aljanna. Ku ji da kyau, in yawan mabiya ne addini, yawan mabiya su ne aljanna. Ba yawan mabiya ba ne addini, yawan mabiya, mafi yawan mabiya su ne wanda ke nan duniya. Kuma suna gani, yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, suna gani suna aikata nagari, alhali wallahi ba abin da suke yi ba barna ba. Za ga mutum na cewa ya laitani kuntu turaba, ina ma kawai na zama turbaya. Ashabul munafi' min mazaki wa ghairiha hum alladhina yarudduna da'watal haqq. Annabi yake cewa wato ma'abota munafunci da wa'inda gabaki ɗaya shugabanci da son duniya yake a gabansu, su ne suke mai da ainihin da'awa, wa'azi na gaskiya. Idan aka kawo da'awa ana wa'azi, duk mutumin da yake da ɗarɗar, wanda yake shakkan bai kan gaskiya, sai ka ga cewa yana ƙoƙari ya za a daƙile wannan da'awa, kada da'awan nan ya hana su hanyar cin abincin. Limunafatiha lil batil, sabida me? Sabida wannan zai hana su yaɗa barnan su inda suke buƙata. Daga mabda'ul aqibatu lil muttaqin. Allah ya ce wallahi wa'azi haka ne ƙarshen magabata yake. Su wahala, su wahala, su wahala. Bayan ka gama wahala, domin Allah yake cewa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Annabi ya ce duniya fursuna ne, kurkuku, gidan kaso ne na mumini, amma aljanna ne na kafiri. Da ga yana sayan filaye, yana gini, yana gini, yana gini, yana auri wannan ka saka, auri wannan ka saka, yau yana India, yau yana London, yau yana kaza. Suna yin abin da suka ga dama. Ga ayoyin Allah ba za su yi ba, ga talakawa ba su taimaka ba. Sai na ƙarshe, amal qulub. Duk mutumin da bai son gaskiya, Allah ya ce ya riga ya makantar da shi. Khatama Allahu ala qulubihim. Allah ya rufe zukatansu. Kuna fahimta na? Ba za su gane ba. Akthara min umyil uyun. Aka ce mutumin da Allah ya makantar da ganinsa ya fi makaho na haƙiƙa. Ya fi makaho na haƙiƙa. Allah ya ce, ittabi'u ma unzila ilaykum. Ku bi abin da Allah ya saukar muku. Sa'an nan sai ka ga mutum na cewa inna wajadna aba'ana wa inna ala atharihim lamuhtadun. Ai mun samu kakannin mu, mu akan abin da kakannin mu suke mu za mu mutu. Sa'an nan Allah ya ce an ittabi'u ma unzila, ku bi abin da nake na saukar muku daga bakin manzo. Za ka bi abin da Allah ya ce ne ko za ka bi abin da iyaye ke kai? Allah ya samu dace. Wannan shine ƙarshen da za mu kwana yau. Abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu lada. Ina kuskure Allah ka yafe mana. Abin da muka azumta Allah ka sa mana shi a cikin kyakkyawan mizani. Damuwar mu Allah ka yaye mana. Kurakuran mu Allah ka yaye mana. Na bayan Allah, dangane taimakon marayu, ya kamata lokaci na tafiya. Asusu ne wanda wallahi abin da ka ba da wannan watan Allah kawai ke ninka mu. Wannan abin ba wai muna yin shi ba ne don neman suna.
Muna yi da ni da kai ne domin samu kusanci ga Allah. Duk mutumin da ya tausaya wanda bai da uba, wata rana kai ma sunanka gawa, yayanka za su kasance marayu. Abin da ka ba da, Allah zai ninka maka. Wannan wata, wata ne wanda yake da imani, wanda abin da za ka ba da irin wannan wata, wani wata ba za ka iya badawa ba, saboda Allah ya rufe dukkan kofan azaba, ya daure dukkan gidanu, aka buɗe kofofin aljanna saboda mu tausaya ma juna. Watan rahama, watan tausayi, watan sadaka, watan da za mu yi soyayya tsakankanin mu. Bayan Allah, mu taimaka. Allah ka ba wa wanda za mu ba. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، عليهم ولا الضالين. Allah ka kara mana lafiya, Allah ka kara mana sarkin garin nan lafiya, Allah ka kara masa imani, kuma Allah ka yalwaci adalci, ka yalwaci ko ina, ya Allah. Ya Allah, damuwar mu Allah ka yafe ba, an damuwar mu duka Allah ka yaye mana. Allah, 'yan kasuwa da suke cikin nan da waɗanda ba sa nan suna fama, da waɗanda suna da jari na hakika, ya Allah ka sa albarka kasuwanci, Allah ka sa albarka kasuwanci. Waɗanda suke da ƴaƴa mata, Allah ka rufa musu asiri, Allah ka datar da matan da maza na gari, mazan Allah ka datar da su da mata na gari. Ya Allah, waɗanda suke cikin wani hali na jarrabawa, Allah ka jarabce mu da abin da za mu iya. Allah ka ji kan iyayenmu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا رحم الضعفاء والفقراء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.